To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. A cikin wannan akwai abin da yake nuna mana fa'ida ta alqur'ani a wajen waraka. Wannan kuma mun sha faɗa, ga kaɗan daga cikin ƙarin bayani. Hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, kamar da yake cikin Sahih Muslim. Duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ciwo ko wasu daga cikin iyalansa suka yi rashin lafiya, to yana karanta qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, sai shafa a jikinsa, sai ya zama masa kamar ya sha magani ne. Hakan iyalansa ba su da lafiya, sai ya karanta musu, sai ya shafa musu. Ta ce da ya yi ciwonsa na ajali yadda ba zai iya yi da kansa ba, sai in taro hannunsa, sai in karanta masa, sai in shafa masa jikinsa da hannunsa. Haka kuma ya tabbata a cikin hadisin Nana Aisha, kamar da Ibn Hibban ya ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata mace ta zo ta ce masa, ya Rasulullah, ba na da lafiya. Shine ta zo ta samu Nana Aisha ta ce, ki yi mun, ki bani magani mana, ba da lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aliji ha bi kitabillah, yi mata jinya da littafin Allah. Saboda haka ayoyin Alqur'ani suna jinya na ciwo da ka sani, banda jinya na cututtukan zuciya, wa shifa'un lima fi sudur, kuma Alqur'ani magani ne akan cutar gangan jiki. Idan kana son cikakken bayani akan wannan, ka karanta littafin Zadul Ma'ad a cikin mujalladi na 4. Ibn al-Qayyim ya yi dogon bayani akan yadda Alqur'ani yake zama magani akan cututtuka masu ban mamaki. Ya nakalto labarai masu ban mamaki bayan ya kawo hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da misalai kuma daga wurin malaminsa Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah, Allah ya masu rahama. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin magani kala uku ne. Akwai maganin da yake yi da Alƙur'ani, akwai maganin da yake na asalin jinya da muka saba a sha magani, ko a sha, ko a shafa, ko a yi wanka, ko a yi hayaki. An fahimta? Akwai kuma maganin da zai haɗa duka biyu. Duk waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su gwargwadon wani irin ciwo ne. Akwai ciwon da kana ji wurin likita zaka je, akwai ciwon da kana ji addu'a zaka fara, akwai ciwon da zaka je likita kuma a haɗa da addu'a. Ana fahimta? Da yake darasin ba na jinya ba ne, shi yasa ba za mu faɗaɗa zance a nan ba. Ya tabbata a cikin hadisi a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, suna hanyar tafiya sai wani sarki a cikin wani gari da ba na musulmi ba suka hana su wurin, suka hana su masauki, suka kore sai suka zauna a waje. Sai sarkin wani abu mai dafi sai ya cije shi, ko maciji ko kunama. Sai suna ta neman magani suka rasa. Za ka lura da akwai lokacin da za ka kai wanda dole sai dai addu'a zalla ba magani. Kana tafiya a wani wuri a cikin duhu sai maciji ya sare ka, kawai sai tafi, baka ga macijin ba, baka samu damar da za ka yi waya ba, babu kowa a wurin. Yanzu nan me za ka yi? Kaga dole sai Qur'ani malam. To ka gwada wannan ka gani. Kawai sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce a kawo shi, mu muna da magani. Yanzu kawai sai ya karanta masa Fatiha, Fatiha zalla. Akwai wanda bai iya ta ba cikin ku? Ga magani a gonar yaro kenan. Kawai sai ya karanta masa Fatiha, yana karanta masa Fatiha a wurin, kawai sai dafin ya faɗi. Sai kawai mutumin ya tashi ya buga kafarsa dindirin. Suka ce to ai sai kun biya mu. Nawa za mu biya ku? Sai an ba mu tumaki guda 40. Suka kawo aka caske musu, suka kama hanya suka tafi abinsu. Ya dawo Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama aka bashi labari, ya ce ba za mu taɓa tumakin nan ba sai mun yi tambaya. Aka tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce me ka masa? Ya ce Fatiha na karanta masa. Ya ce ma yudrika annaha ruqya, waye baka wannan lakanin? Ashe Fatiha lakani ce, ga ta nan kuma kowa ya iya. Kun ɗauka kawai in an yi Fatiha a kabara, an yi kabara sallan azahar an gama da Fatiha. To ka ji nan ma inda Fatiha ta fito. Shi yasa Ibnu Majah ya ruwaito hadisi daga Ali ibn Abi Talib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu dawa'il Qur'an, mafificin magani gaba ɗaya a duniya shine Alqur'ani.